Likitoci a asibitin Murtala sun koma bakin aikinsu, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewar ba za ta lamunci cin zarafin kowane irin ma'aikacin lafiya da suke aiki tuƙuru ba dare ba rana don ganin ceto rayukan al'umma ba. Ta cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a wannan rana ta Talata 30 ga watan 1 na shekarar 2024. Sanarwar ta bayyana cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ba za ta lamunci kowane irin cin zarafi ko wulakanci daga al'umma zuwa ga jami'an lafiya a faɗin jihar Kano ba. Inda sanarwar ta ƙara da cewar likitoci da suke yin iya bakin ƙoƙarin su dan ganin sun ceto rayuka da lafiyar al'umma bai cancanci ya zama su ne waɗanda ake cin mutunci ko cin zarafi ba. Kazalika sanarwar ta ƙara da bayyana cewar rundunar 'yan sanda ta samu bayanan yadda dangin wata mata mai suna Haulat suka shiga asibitin tare da yi wa wani ma'aikacin lafiya, wato likita mai suna Shehu Usman, dukan tsiya, biyo bayan 'yar uwarsu wacce yake karɓar haihuwarsa da ta mutu a asibitin. Wanda hakan ta sanya ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Kano ta dakatar da gudanar da aiki a wannan asibiti na Murtala da ke jihar Kano tun a yammacin ranar Lahadi 27 ga watan 1 na shekarar 2023. Wanda zuwa yanzu aka sasanta tsakani, tuni jami'an lafiya suka koma gudanar da aikinsu a wancan asibiti. Bayan ƙarin jami'an tsaro da rundunar 'yan sanda ƙarƙashin kwamishinan Tasifi Muhammad Hussaini Gumel ta tura zuwa wancan asibiti. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.